Kaga wannan dambe, kaga wannan dambe, mugun dambe ne. Billahi ne kowa baya jira. Ya rantse da Allah kowa baya jira. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Duk kula da ƙar kula uba ya mutu wallahi. Wallahi inda ya mutu. Wallahi inda ya mutu. Na rantse da Allah inda ya mutu. Wallahi inda ya mutu. Gawa ta kashe mai rai. Gawa ta kashe mai rai.
Ko galma ta kare saura. Kai dai ba ka ɗan shashafa.
Abinda mata
Kai dai ba ka sama da fata.
Abinda mata ke so.
Kaza ne fasa maka kuka.
Ba kukan tuwo ba na fura ba.
Ka ba da sani
Allah.
Wai ko ka lotse na duna bawan sarki. In ji na Umaru mai turaye.
Kai inji na Umaru mai turaye.
Wasa da ƙasa kake sai dai yara.
Sai dai yara.
Wasa da ƙasa kake sai dai yara.
Kwalara mai ƙara yan zamani.
Garba shiga ruwa bawan kafa. Gashe ku.
Mai gida da ɗan jarida.
Wai na Jamilu ɗan Kanawan Dabo.
Mai gida yana jin ka.
Jamilu na ya bai malin ka. Amma da ya kota.
Allah kawo mana mai gida Aliko.
Ya raga maka.
Allah kawo mai gida Aliko bai ba mu kuɗi saboda kwalara.
Yara kuda ko bakan da mawaka. Wai ko da na
Taba
Wanga lokaci ɗan durin ba.
Abinda mata ke so.
Wata harkar da ya nuna mun fitacce ne shi.
Kai.
Ya nuna fitacce ne shi ɗan durin ba. Saboda na kama hidan bai dai ai faɗa. Kuma yan uwa ba su kawo doki ɗan durin ba.
Dole.
Ni fa ba dan Allah na rabu da shi ba. Dan diyarsa na ƙyale.
Dole.
Kai zaki.
Dole.
Yaro ba shi ce ma yaro yaro.
Sai dai runguma.
Kai da rungumar na mu faɗi.
Dole. Juyaye ka
Zaki ba shi ce ma zaki zaki. Sai an kara ga dokar daji.
Kai. Wallahi in da ka tono
Kai zaki.
Harkar dabba kawai sai dai Allah ya. Amma kai.
Wai wata tsaya inda.
Zamanin wasu.
Yaƙi ya ci manya-manyan namu.
Bare masu manya-manyan.
Inda ka da ka ga mugun turmi.
Alhaji Yahaya.
Shagon Bahagon Aya, ka san kowa ya wannan? Ba a yi su ba ne wannan aya ba ciki. Kai, Allah kai ki Zariya kwangila. Tubarkalla manyan mata. Kai, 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 ka bari ana maganar duniya aka yi ta lahira, ka cika da imani ya yi ka tara kuɗi da yawa. Aya, wannan na sojan kyallu ne fa ba kokuwa. Wannan kai yanzu masu yi sun kasa suna ta kayan jiki.
Allah ya kiyaye.
Na gidan mu sai
Allah ya kiyaye. Mu mu zagaya da muka yi, ka san kowane Allah
Kabiru, ka daina magana kyauta, mutum ya zo ya kuɗi ya fara ya so kana faɗa ya ce kai hankali mai ƙaunar ka ne.
Allah ya nuna mana.
Shagon Bahagon Aya ya saba da faɗin shinkafa ɗan uwa ya ce bari ya samu shagon sojan kyallu. Ta ko ina bugawa ya yi na kyallu.
Saboda ku maroƙa ka ku manta.
Ta ko ina bugawa ya yi.
Ku maroƙa. Eh, maroƙa ka ku manta muna gaba.
Dan Isa.
Idan ka waya ba Abdullahi.
Dan Isa.
Abdulwahab Malumfashi. Galadima ne halin Galadima.
Allah shi ba ka albarkar da lafiya ga dandana.
Ni ka san ba na son nuku-nuku a dambe. Ba na son nuku-nuku a dambe wallahi.
Abinda ba so a biyar a cikin turanci a biyar shi ne ga bata mara.
Na gode ma.
Kabir na Kasimu, da Allah ku saurara, wannan sanarwa ce, saƙo ne, minti ɗaya. Gada ku ji ne magana ko kamar zambo ne ni, to saƙo ne an ka aiko ne in ji garkuwan Bahagon Musa na Kaduna. Ya ce da Allah a gaya ma 'yan kallon Kudawa da na Jamus da na Gurumada abin da ya yi shi da kai ne ya koma gehe, abin da ya sha sa kai wani malam ya sha. Ya ce ya koma gehe, wani malam ya nuna mai bai yi daidai ba, ya ce don Allah 'yan kallo ku yi haƙuri. Abin da garkuwan Bahagon Musa ya ce a gaya
Sai da ya
Ali. Sannu ne ɗan Aminu na langa-langar ƙauye har na
Ina yi ba daɗe ɗan sarkin fawa, jikan sarkin fawa, gulbi. Amma na alabai na abada halin girma ne. Aha. Sannu hadawan. Ahmadu da sarki mai aljana yau da kamar da duk ba gana ba. Ahmadu ba ba halin girma mai aljana ina yaba halin girma.
A idan an tashi daga dambe akwai kaɗin miya na Abba. Ya sa MC wannan Lagos Sani Bello Lele, sannu mai gandu da Kano, kai ake gwamna uku a Najeriya aiki. Ubangijin sarkin waƙa auta. Allah ƙara bari riƙe nan.
Kulji ba ta zuciyar mai gona bindin murhu ko ga har da ya ga bakin ta.
Ta, yau fa ai dambe.
Ashe. Ai ajiyan da yan nan da wallahi.
Kai ɗan bura ba ka buga.
A haka suka da mutum kuma ka dawo.
Yin gudu sadauki.
Inda ba sa kai ba ne ai lokacin da ka rasa sai da ƙasa gaba idon ka.
Garin kuda. Sai shiga dogari na Muhammad.
Ƙoƙari
Mai faɗa ka ba shi kashi.
Ma ko ga yawan ba.
Shin kaiwa na hana ka dambe.
Kanan gani dan shi in bai san gari ba dole ya kwanta ko mana sa a shi.
Yarka ce hana shi dambe. Na mutu kuma da wallahi to ga dogari nan ɓangaren kudu.
Ai ga ma za a in ka jira guri na kusa wataƙila ya ga mai aga a masa.
Ga dambe da malumfashi da ɓangaren Jamus. Tun yanda ku a hankali dogari ya isa.
Gagara sai gayya mai ƙarhi mun.
Rigiji gabji ƙaƙa ƙaƙa. Ina mu abota kallon wasan damben gargajiya, albishirinku, ko kun san shahararriyar ƙungiyar damben nan ta jihar Kaduna, wato Umaru Fiyalu, ya sa damben gasar mota na matasa a jihar Kaduna, damben samun sarautar Sarkin Zazzau na yanzu, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda za a yi damben a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya. Wannan dambe za a fara fafata shi ne bayan sallar nan. Dambe ne na matasa wanda zai burge 'yan kallo irin su Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwan Cindo, Bahagon Mai Takwasara, Ɗan Aliyun Ɗan Shago, Autan Mamman, Shagon Audun Tunga, Tofik Dogon Ebola, Autan Ɗan Munza, kai da dai sauran matasan dambe. Za a fara fafata wannan dambe ne a gidan damben Umaru Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna, Najeriya bayan sallan nan. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari wannan shahararren dambe ya bar ku. Kuma matasan dambe, kar ku bari wannan tsaleliyar mota ta bar ku, wacce mai gidan damben jihar Kaduna ya sa, Umar Fiyalu, mota ƙira BMW. Don haka ku yo tururuwa domin shiga wannan gasa. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Ku kuma abota kallon wasan dambe, kuɗin shiga a lokacin wannan wasa ₦500 ne, sai kun zo.
To, wannan ita ce motar da Umar Fiyalu ya sa a damben Kaduna, damben matasa wanda za a fara fafata shi bayan sallan nan a nan gidan dambensa da ke 'Yan Tsintsiya a nan jihar Kaduna, Najeriya. Damben wato Sarkin Zazzau, wato a nan jihar Kaduna. Wannan masu kallo, wannan ita ce motar da shi Umar Fiyalu saka ta nan dai, alamar an liƙe ta da 'yan dambe da kuma shi Sarkin Zazzau mai martaba na yanzu a wannan gidan dambe da ke nan 'Yan Tsintsiya a nan jihar Kaduna, Najeriya. Wannan ita ce motar da Umar Fiyalu ya sa. Gashi nan da alama dai BMW ce wannan mota. Za a ganta mota ce datsetsiya wanda yake nuna cewa lallai za a fafata wannan dambe bayan sallan nan, kuma dambe ne na matasa wanda za a yi shi a nan gidan damben Umar Fiyalu da ke 'Yan Tsintsiya a nan jihar Kaduna, Najeriya. Don haka ma'abota kallon dambe da 'yan dambe, kar ku bari wannan garaɓasa ta wannan datsetsiyar mota ta bar ku. Ma'abota kallon dambe da 'yan dambe, ga wuri mota nan kuna kallo, kuma mota ce datsetsiya wacce ta haɗa ƙananan 'yan dambe matasa wanda za a fafata wannan dambe, kuma kuna ganin ma kuɗin shiga 500 ne kawai ake sawa. Don haka kar ku bari a baku labari a wannan datsetsiyar mota da Umar Fiyalu ya sa a gidan dambensa da ke nan 'Yan Tsintsiya a nan jihar Kaduna, Najeriya. Kar ku bari a baku wannan labarin wannan dambe da za a fafata bayan sallah nan, za a fara fafata wannan dambe. Ma'abota kallon dambe, dambe ne na matasa, dambe ne na matasa wanda za a fafata a nan gidan dambe, irin su Bahagon 'Yan Sanda, su Garkuwan Cindo da sauransu. Wannan dambe babu irin kartin nan su ga su Ebola, su Ali Kanin Bello, su Mai Takwasara, duk babu su a cikin wannan dambe. Dambe ne na zallan matasa wanda za a burge 'yan kallo, kuma za a fara wannan dambe bayan sallan nan insha Allah rabbi. Kuma ga mota nan dai kuna kallo. Ma'abota kallon dambe, sai kun zo.
Na faɗa muku ba hago kun yi ƙoƙari, kowa shakiɗi a gidan yabbai. Dole bai haira bai ɗau waƙa ma kai.